DW ra'ayin malamai.
Tumadalla. Bayan shafi aƙalla shekaru 8 tana adawa a ƙasar Ghana, jam'iyyar NDC mai hamayya ta sake dawowa kan karagar mulki a ƙasar ta Ghana mai fama da tarin matsaloli. Amma wannan nasara da wannan jam'iyya ta NDC ta samu na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin guguwar wato sauya jam'iyyu da ke kan mulki ke kaɗawa a wasu daga ƙasashen Afirka masu tarin yawa. Waɗanne dalilai ya sa jam'iyya mai mulki ta NPP a Ghana ta rasa madafun iko, ciki har da zauren majalisa? Sannan waɗanne abubuwa ne ya sa jam'iyyar NDC da ta shafe shekaru 8 ɗin take ƙasa ya sake bata dama domin sake dawa a kan karagar mulki? Wace rawa kuma za ta iya sake takawa baya ga abin da ya sa wataƙila aka sauke ta a waɗancan shekaru? A kan waɗannan batutuwa ne za mu tafka muhawara a cikin wannan shiri tare da Hajiya Adefa, mai sharhi a kan al'amuran siyasa a can Ghana. Akwai kuma Tukur Sharif, shi ma ɗan ƙasar Ghana ne amma yana zaune a nan Jamus. Akwai kuma Awal Muhammad na jam'iyyar NPP, sai Haji Nazir Muhammad na jam'iyyar NDC, wacce wato ta samu nasara a wannan zaɓe. To kai tsaye amma za mu fara ne da Awal Muhammad na jam'iyyar NPP. Wayaya aka yi aka haihu a ragaya jam'iyyar ku take mulki kuma kuka rasa wannan dama?
Abin da ke ciki shine tun da muka fara Fourth Republic tun 1992, kowane party ya try ya kowane party na zuwa shekara 8 ne, bayan shekara 8 a iya sakewa. Yawanci in kaga gwamnatin da ke zuwa dukan suka shekara 8 ya a sake. Tun da year 2000 NDC ya yi niyan ya tazarce, amma bai iya yayi ba saboda shi fatin adawa na NPP ya shigo. 2008 NDC kuma sun yi niyan su masu break 8 nan, ba su iya sun yi ba. Sa'an nan 2016 haka aka yi. Shi sa wanga ba wani abin da ke da mamaki sosai ba ne zanen ga kama a ce wani ya je shekara 8, sa'an nan sabo party kuma zai zo ya je shekara 8. Abin da muka duba mu ce muke son da mu break 8 shine mun yi aiki da tun da aka yi ganan ga banda tsammani akwai gwamnatin da ya yi aikin da muka yi cikin shekara 8, saboda tun da aka yi Ghana ba wani gwamnatin da ya taba gina asibiti ya kai asibiti ɗaya ɗaya 20. Yau mun gina ɗaya ɗaya 35, a ko ɗaya ɗaya 111 yana ciki kuma ana nan ana aikin shi ba kare ba. Na biyu shine mun kawo candidate da ba mu taba kawo irin shi ba, mun kawo musulmi, ba taba yin musulmi ba. Shi yasa she muna ga alamun an iya a jefa muna ƙuri'a mu samu farkon musulmi ya zama presidentin Ghana. To kaga ire-iren wa'annan ababa ya bar muke da high hopes kamar in Allah ya yarda za mu iya mu yi shekara 12 kan kujera. Shi mutanen Ghana suka ce, amma in ka duba results da ya zo, ba mutanen Ghana lalle sun ki fatin NPP ba ne, kuma ba ko suna son fatin NDC ba ne. Saboda in ka duba da year 2020, wancan zaɓe da aka yi, NDC votun da suka samu sun samu miliyon 6 da 300 da 200. Yanzu haka miliyon 6 da 300 suka samu. Daga mutanensu da suka jefa musu ƙuri'a karon farkon nan, suno suka jefa ƙuri'an nan suka doki suka ci election. Lokacin nan sun ba su ci wannan election ba, amma sun samu miliyon 6 da baya.
To ina ga za mu dawo Awal, bari mu je Nazir, kaji kalaman shi Awal. Minti za mu sake dawowa. Haji Nazir, wannan ya nuna cewar kun gamsu cewar karɓa karɓa siyasar Ghana ta koma ba wai dan jam'iyyar NNPP ta gaza bane yasa yanzu kai nasara?
Na gode ƙwarai da wannan dama. Abin da yake da muhimmancin ƙwarai da gaske mu gane shine in ni dan jam'iyyar NPP ne, irin wanga ƙayi da aka yi mana, gaskiya kowane shekara 8 ana sakewa a Ghana, amma ba ta bai ma wani irin walakanci kayi kamar yadda aka yi wa jam'iyyar NPP ba.
Wani irin wulaƙanci? In ka ce wulaƙanci, wani iri kenan?
Yau in ka je majalisa.
Tun daga 1992 da muka soma, ba a taba samun jam'iyya wanda yake yana da ƙarfi, leading opposition, ko yana gwamnati a kayar da shi ya samu ƙasa da mutane 100 daga jam'iyya ba, daga majalisa ba, ba taɓa yi ba. Yau wato jam'iyyar da ke kan sarauta da suka sha kayi ba su da wato adadi da ya kai ya wuce 80 a majalisa. Wato babban ƙayi ne wanda yake ya nuna rashin yadda da mutanen Ghana suka gusu. Haka kuma ba taba samun jam'iyya bayan shekara 8 ya je jefa ƙuri'a a yi mai ƙayi ya rasa jiha duk baki ɗaya. In ka duba yau ƙayin da aka yi wa NPP, in ka ɗauki Upper East Region ba su da majalisa ko ɗaya, ka ɗauki Upper West Region ba su da dan majalisa ko ɗaya, ka ɗauki Volta Region ba su da dan majalisa ko ɗaya. Inda suka samu ma wani kaɗan da za su yi su yi ƙoƙari a cewa duk region jiha gaba ɗaya suna da dan majalisa ɗaya, Savannah Region da makamantansu. Wannan abin bai taba faruwa ba.
Amma yana nuni da cewar wannan duka wai ba abin tinƙaho ba ne, saboda ba wai sun gaza ba ne ba, kawai lokaci ne ya yi an cika 8 za a sauya gwamnati.
Eh, irin wa'an zatuttuka suke yi ya kawo yan Ghana suka yi fushin ƙwarai da gaske aka nuna musu irin wanga kayi. Inda ni ne shi, da yau zan yarda ne irin maganganun da mutan Ghana ke yi na cin hanci da rashawa a cikin wannan gwamnati, na wato nepotism, yanda ake mulki da yan uwa, babu wato tunanin abin da dokan ƙasa ya nuna, na nuna cewa a gama kowa a ci gaba saboda garin ƙasanmu na Ghana na kowa ne. Yanda su suka zauna suka yi abinsu, cin hanci da rashawa, manya-manyan sata da aka same su, laifi da aka same su da shi, duk waɗannan abubuwan shine ya bar Ghana suka yi wanga fushi. Saboda shi ba a iya kamanta irin wanga ƙayi da irin wanda aka saba yi shekara takwas takwas.
Awal, kana ganin kamar waɗannan ma sun taimaka wajen jam'iyyar ku ta sha kaya wannan zaɓe, batun cin hanci ɗin nan da sauran? Ai bari mu ji ko zai iya kare jam'iyyar su, tun da shi yana ganin waɗannan ba su kai ga zai sa ya faɗi ba.
Da zan kara ɗaya ne.
Eh, bari mu ji Awal, waɗannan guda biyu kawai muka tsaya a nan, cin hanci da kuma irin wannan mulki na abokai da 'yan uwa, su sun taimaka wajen da kuka sha kaye.
Kowane lokaci suna iya wa'annan tuguma kama ana cin hanci da rashawa da sauransu. Tun da aka fara mulkin Ghana, wanda aka je da su sarka saboda sun ci hanci da rashawa, suka yi sace-sace da sauransu, ba a taɓa samun ɗan NPP ko ɗaya ba. Amma an je da mutane ɗaya ɗaya 13 sarka, su duka mutane NDC. Ganu ne da suke tuguma da sauransu suke yi suke ga mu. Abin da ya sa muka faɗi kawai shine waɗanda ke jefa muna ƙuri'a sun yi hushi, saboda akwai wani lokaci inda suke jefa muna ƙuri'a stronghold mu kamar Ashanti Region. Ashanti wancan election mun samu 1.7 million. Mun samu miliyon 1 da dari bakwai.
700,000.
Shekaran gaba su fito ba sam, muka samu miliyon 1.300. Ba su fito ma sun yi voting ba.
To amma baka gani watakila ba su fito ba saboda ba su gamsu da mulkin shekaru 8 ɗin nan da kuka yi ba?
To amma ba su yarda da kuma NDC ba, saboda NDC ba su samu voting mun nan ba. Votun da ya kamata mutane miliyon 2 da ya kamata su jefa muna ƙuri'a, wayanda suka jefa ƙuri'a shekara 4 da ya wuce, ba su hito sun yi vote ba ma sam.
Hajiya Adefa, mai sharhi kan al'amuran siyasa a Ghana, shin me yasa Ghana da ake gani kamar abun kwatance ne a nahiyar Afirka wajen girka demokuraɗiyya, yanzu ana ganin kamar babu jam'iyyar da take wuce shekaru 8? Shin wannan ci gaba ne ko ci baya?
In za a ce shi a ce ci baya ne. To amma an aka bayar ba mu taimako da ya kamata a ba mai shin ya samu ya tafiyar da shi, saboda ana so a saukar da shi a ki bashi, shi ke kawo haka nan.
Amma waɗanda suke samu har shekara 8, anya akwai wani uzuri kuma da zai sake nema na rashin yin aiki da ya kamata misali?
Masu ce samun shekara 8 nan, kan shekara 8 ya kai shi su nemi su gajiyar da mu. Kowa ya gaji. Kowa ya gaji, jari kowa ya ƙone. To abin da ya kawo haka kenan.
An gaji, kowa jarin shi ya ƙone. Shi ya sa ka ga kowa ya ga an gaji, bari a koma can kuma a gani ko waɗannan da suka je gida shekara 4 kila sun sake wani dabara da za su yi taimake. To abin da ya kawo a janye ma waɗannan kenan.
Na'am. To za mu dawo nan gaba. Idan muka dawo nan nahiyar Turai, Tukur Sharif, kana ganin kamar Ghana ta fara ɗauko hanya na kama kafar ci gaban da Turai, tunda kai ka daɗe a Turai kila kana bibiya, kamar Ghana ta fara ɗauko kafa?
Eh, ta fara, ina ganin kamar ya yi kyau, saboda ko da ma a ce kamar mutum ya ci, don ka duba ko na election America, ba a gani da wuya a ce mutum ya je so uku, most kamar so ɗaya ko so biyu. Ana samu dai, amma ba haka. Saboda shi a ce kamar ma kamar sun gajiya ko an vote kamar so biyu sun sauka, ina san ma kai kan dai ga demokrasiyyar da ake cikin yasunan shi na Ghana ne, na yasunan shi suna kan hanya. In ka duba German kamar Bundeskanzler mu da ta wuce, Angela Merkel, ta yi kamar 16 years. Wani kuma ana ce mai Helmut Kohl before ita ya yi. Su kuma wannan suna da wani tradition da suke yi, su candidate in dai ka yi aiki mai kyau sai a barka. In kuma an barka kai ya kai kuma win kuma sai ka tafi. Ana iya yi wannan jama'a, amma ka duba na America ga system nan daban ne. To wa don
So kai a ra'ayinka kana ganin kamar rashin ayyuka na a zo a gani ne yasa 'yan takara ko jam'iyya ba ta wuce shekara 8 a Ghana ta je 16?
Bane, ba shi bane. Akwai dai gajiya dai, akwai an gaji kuma da rashin kuɗi ba shi hannun mutane, mutane kuma ba ya suna aiki dai, zamu ce kamar zo ya sunan shi working force da cikin Afirka dai akwai yanda yake.
To Haji Nazir, shin kana ga kamar a yanzu kun dawo da kafar wandonku a naɗe na ganin cewar kun share watakila abubuwan da ake ganin yasa aka saukar da ku a wancan karon farko zuwa yanzu watakila za ku iya gamsar da mutanen Ghana?
Da farko yana da muhimmancin ƙwarai da gaske mu gane cewa wani zargin da aka mana, an ba wato jam'iyyar NPP hanya da su iya nuna cewa gaskiya irin zargin da suka yi wa shugabanmu John Mahama kan wato cin hanci na rashawa, da za su iya wato nuna wannan a yi masa hukunci. An yi bincike kansa, ƙarshen bincike shine wanda special prosecutor ya yi, ya ce wai bai sami wato shugabanmu His Excellency John Dramani Mahama da wani laifi ba, haka kuma ba a same shi ba har yau irin maganganu da aka yi ya gina manya-manyan gidaje daga Dubai da menene da ya ɗauki kuɗin Ghana, duk hawa yau NPP ba su iya sun nuna wa 'yan Ghana ba. Akan haka 'yan Ghana sun gano cewa da can ƙarya ne aka lauya wa His Excellency John Dramani Mahama. Akan haka nan kuma da suka duba irin aikin da yi da adalci da yi wa mutan Ghana, suka gano cewa a ya cancanta mu kawo sa ya ci gaba da aiki da man yadda da yake yi.
To yanzu tunda sun amsa kiran ku kuma sun sake dawo da shi ɗin, kamar misali kana ganin zai kai Ghana zuwa mataki na gaba?
Da ikon Allah da Annabi, saboda cikin zatuttukansa jiya limamin ƙasa baki ɗaya da manyan musulmai sun kai masa ziyara. A cikin maganarsa tare da ni muna wurin, ya ce wai ko da yake ya yi babban nasara a majalisa da zai iya ba sa ikon yin duk abin da ya ga dama, sai ya ce wai ba zai yi haka ba, zai nemi yadda duk za a yi a haɗa kan kowa a ci gaba gaba ɗaya. Ai kaga ya soma nuna irin adalci da irin soyayyen da yake wa ƙasansa a Ghana da kuma neman cin gaban Ghana baki ɗaya. In dai yana da irin wayan ganiyoyin, za ka ga zai taimaka mana ƙwarai da gaske cikin neman mu cimma burin bukatun talakawanmu, mu cimma burin bukatun wato institutions mu, mu cimma burin wato Afirka duk baki ɗaya kan cewa Ghana hawa yau muna takaman mu ne wato the star of Africa, wanda yake duka 'yan Afirka ba wato accident ba ne muka zamo wato ƙasan da ya zamo shine na farko wanda ya samu 'yancin kansa daga wato a rulin Turawa ko wato Wato rulin Turawa
na mulkin mallaka kenan. To Nazir Abdullahi Maman Ahmadu, muna tare a nan ɗakin gabatar da wannan shiri kai tsaye. Shin kana ga me da me ya kamata shi zababben shugaban Ghana John Dramani Mahama ya kamata ya fara sakawa a gaba akan yadda ya samu ƙasar?
To na farko, Abdulrahim, za a iya ce John Dramani Mahama mutum ne wanda dama ya taɓa ɗana mulkin tsawon shekara 4 a wa'adi na farko.
Ya yi 8, an yi wannan ɗanawa ne kuwa?
Ai shekara 4 ɗanawa ne.
To ya kuma ƙara wani 4. Ai wannan ya wuce ɗanawa. Saboda haka ina ya kamata ya mai da hankali yanzu?
Idan ya yi la'akari da irin kuskuren da ya yi a baya kafin jam'iyyar NPP ta zo ta ƙwace mulki a hannunsa, har kuma a je a yi zaɓe, Nana Akufo Dankwa ya zo ya zama shugaban ƙasa har ya yi wa'adi na shekara 8. To idan ya yi waiwaye, za a ce zai gyara kurakuran da ya yi na wancan lokaci wanda ya sa na farko ya baras da mulki a hannun jam'iyyar NPP. Na farko kenan. Na biyu, babban ƙalubale a yanzu shine tattalin arzikin Ghana ya ruguje. Akwai bashi daga IMF, akwai rashin kuɗi a cikin gida, akwai 'yan waje ba sa iya su aika kuɗi a gida a wanye lafiya saboda tsabagen haraji. Duk da yake John Dramani Mahama a cikin yaƙin neman zaɓe ya yi alƙawarin cewa za ya zo ya cire duka waɗannan. Amma kuma idan aka yi la'akari da halin da ƙasar take ciki, ba za ta yi ba, wannan magana ce ta ɗan siyasa, ba za ta yi ba a ce ya cire wannan kuɗi na haraji da ake karɓa kuma an wanye lafiya. Idan aka dubi bashin IMF, idan aka dubi gurgujewar tattalin arziki, idan aka dubi rashin aikin yi da ke addabar matasa, to ƙalubalen farko shine ya tunkari wannan abu, ya farfaɗo da tattalin arzikin Ghana, ya sauwaƙa mutane haraji, ya inganta tsaro da ke barazana a arewacin ƙasar, saboda iyakar ƙasar da Burkina Faso akwai matsala.
To bari mu ji, tunda yanzu Awal Muhammad, su yanzu sun zama su ne ginshiki da ɓangaren adawa. Eh, a su ne yanzu 'yan adawa ai, ko ba haka ba? Awal, shin kuna ga kamar zai iya yin waɗannan abubuwa duka?
Akwai wuya sosai, saboda akwai ababen da ya faɗi ɗaya ɗaya 25 da ya ce kwana a bashi kwana 112 da abin da 20 ya iya yi wa'annan ayyuka. Abu na farko da nake son ya yi, wanda duk wani mutumin Ghana na son ya yi, shine ya juya ya iya ya sign shi batun luwaɗi, wani law da aka ajiye da ke parliament batun luwaɗi da President Akufo-Addo ya ce shi ba zai iya sa hannun shi ba. Muna ga kamar wannan shi ne farko abin da ya kamata ya sa hannun shi, saboda ya ce ya sa hannun shi. Saboda
ya amince ko ya soke.
Ya amince, saboda abin da ya faɗi kenan, ya ce ya amince saboda NPP suka ci gaba.
Bari mu ji Haji Nazir, wannan tunda kamar 'yan adawa yanzu, ina zuwa Haji Awal, bari mu ji Haji Nazir, wannan kamar babban ƙudiri ne da su 'yan NPP suke idon su na kai, shin za ku amince da wannan doka misali?
Jami'iyyar mu mun amince, jami'iyyar mu ne muka sa mutane daga majalisa aka yi lon, ba gwamnatin da ke kan sarauta ya yi wannan doka ba. Jami'iyyar mu muka tsaya bisa tsari da doka muka yi wannan doka a majalisa. Jami'iyyar mu kuma muna kan bakanmu na nuna cewa za mu wato sa hannu mu amince ya zama doka lamarin luwaci ba a shigo da shi cikin Ghana. Amma Awal, yau sauransu kamar makwandai 3 ko 4 su kare sarauta. Ya in abin da ya dame sa ne, ai sai ya ci gaba, jam'iyyar su na kan sarauta har wa yau. Ya je ya ci gaba, ya ci gaba, ya ce ma jam'iyyar su sai, domin an yi komai, an yi doka, sauran shugaban ƙasa ya sa hannu ya zama doka. Shugaban kasan su ya ke ya yi, musulmin da suka kawo ya ke ya taimake shugaban kasan ya hana luwaci cikin Ghana. Saboda shi ba batun luwaci kawai ba, dukkan alkawalin da ya yi. Saboda shi ne kawai wanda in ya yi alkawali yake ba da lokaci, in Allah ya so yadda cikin kwana 120 zan iya cika wannan alkawalin, zan iya cika wannan alkawalin da na alkawalai gaman guda 20 da yan kai da ya yi, ya ba da kwana 120 in ya hau mulki.
Saboda
shi abu ne wanda yake zai cika wannan alkawali.
Haji Nazir, Za mu ci gaba da bibiya mu ji inda alkawarin ya kwana. Baba yau an jima za mu ji shin me yasa yawanci ƙasashen Afirka jam'iyyun da ke kan mulki suke fuskantar rinjayen ƙuri'u idan aka zo manyan zaɓuka. Amma kamin nan bari mu je Hajiya Adefa. Shin kina ga da irin yadda siyasar Ghana ke tafiya, matsayinta a nahiyar Afirka zai ci gaba da kamar tafiya yadda ake kallanta a matsayin mai jigon dimokuraɗiyya, ko dai akwai abin da ya kamata Ghana ta sake setawa?
Ghana dai akwai abin da ya kamata sai ta, amma muna da imanin John zai iya ya sake mana shi don bai da son kanshi.
Me wani abu guda ɗaya da kike ganin ya kamata shi zababben shugaban ƙasan ya yi na ganin cewar ya sake kwaskware idon Ghana a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya ta fuskar dimokuraɗiyya?
Promising da ya yi, muna roƙon Allah ya tabbatar da promising da ya yi. Allah ya ba shi iko ya iya yi.
To,
Amma duk wani abu da kaga yana cewa zai yi, zai yi ne don ya taba yi, ya kuma san da ake yi.
Na'am. To bari mu ji Tukur Sharif, kai a nan nahiyar Turai akwai wani abu guda ɗaya da kake tsammani ya canza a Ghana wannan sabuwar gwamnati?
Eh to, alhamdulillah, kamar maganan ya sunan shi, ina tsammani shi John Dramani Mahama, in dai ka duba ka bibiyi halin shi, mutum ne mai son democracy, kuma kamar yadda dan waye faɗi ya ce ba zai yi abu ya use power shi kawai shi kai ko ya ko opposition ma da yake ba su da ƙarfi cikin parliament zai bibiye su in ya so sannan a yi a tackle ababai. So shi kuma ni na yarda da shi, ni ba na yarda da shi kamar insha Allah cikin maganar da ya faɗin nan zai iya yayi. Amma kan maganar hajiya, abin da nake gani kamar Ghana sun yi ƙoƙari ne kuma za su yi kamar su zama kamar wanda yake za a yi bi kwaikwayo da su cikin Afirka shine wurin concede, wurin yarda da shan kashi, wurin concede defeat. Kana ganin both parties nan, Mahama lokacin da yake opposition ya fito ya taba yin wannan, ya concede defeat. Hakanan kuma Dr. Mahmud Bawumia shi kuma ya fito ya wannan nan yana kara karfafawa, shi ya bar aka samu peace har inda aka kan ga. So shi ina ganin kamar wannan kuma abin kwaikwayo ne ma ƙasashen Afirka. In insha Allah in kamar aka yi zaɓe aka ci mutum ya yadda kawai, domin yakan yi ka samu ka sake komowa. Kamar yanzu abin da Dr. Mahmud Bamu ya yin ga cikin ikon Allah ya karya wato zuciyar mutane, ya bar kamar an samu wato hankali kamar wangan gama gaba ya iya zo. So ina hope insha Allah in dai ya zo ya saya kuma zai samu ya sunan shi dace, kuma wannan kuma zai help kuma African country insha Allah.
To madalla, a ƙarshe Suleiman Babayo, shin kana ga kamar wannan ya ishi a ce yanzu demokuraɗiyya ta fara zama da tushenta a nahiyar Afirka da irin wannan?
Wato aka duba gaba ɗaya Afirka za a iya cewa dai gaskiya da sauran aiki, amma dai abin da ya faru a Ghana ya nuna cewa ƙasashe da dama na Afirka, wato runguman kaddara kamar yadda magana na ƙarshe faɗa, yana da mahimmanci a zaɓe. Yanda kake fatan ka ci ka san cewa kuma za ka iya faɗuwa, haka shi ma dai John Dramani Mahama ya yi a zaɓen 2016, yana shugaban ƙasa da ya faɗi shi da kansa ya fito. Wannan kuma yana taimakawa. Mun ga abin da ya faru a Najeriya da lokacin da Jonathan ya faɗi a zaɓen shekara ta 2015, a Botswana da shugaban ƙasar Mokgweetsi Masisi ya faɗi kwanan nan da Duma Boko ya samu nasara shi ma. Duk irin waɗannan abubuwan suna ƙara in aka ci gaba da samun su. Amma matsalan Afirka ana gini ne a nan, can kuma ya rushe, can wayancan kuma suna ƙona garin ma. In ka duba wasu ƙasashe sai ka ga sojoji ne suka zo suka ɗauki mulki. Abin da ya kamata mutane su sani a ƙasashen Afirka, wato ba a ci gaba da daddare kamar bare yiwu ka kwanta da safe yawwa. Komai a hankali ne yake tafiya ƙarƙashin tsari. Idan kana son wani tsari, kamar a ce ko da a tsarin demokuraɗiyya ne, wasu suna so su koma ta ɓangaren dama ko wasu ta hagu, duka a yi shi ƙarƙashin tsarin demokuraɗiyya. Akwai jami'in da sai da suka shekara 30, wasu shekara 50. Kaga a Botswana sai da aka shekara kusan 50 kafin aka kada Jam'iyya mai mulki. Ko Afirka ta Kudu kaga jam'iyya mai mulkin ta rasa rinjayen da take da shi sai da ta yi haɗin gwiwa.
Kamin nan ta kai gaci.
Wato sai amma ba wai ba daidai bane wai sai a ce a sojoji su je, in sojoji suka je suna daɗa ɓata abu ne, babu inda tankan yaƙi ta kawo ci gaban kuma akwai da yanzu Afirka mun wuce kowa.
Ai suna ganin za su iya dawo da martabar Afirka ɗin da aka ƙwace shekara da shekaru.
A ina, ai a yi shi ƙarƙashin tsarin demokuraɗiyya, saboda in a ƙarƙashin tsarin demokuraɗiyya ne zan baka misali Zambia.
Cewa suke Suleiman Babayo, demokuraɗiyyar nan ita ake shekara da shekaru, kuma waɗanda suka ce demokuraɗiyyan sun zo suna ƙwacewa mutane arzikinsu da wasu abubuwa.
Duka za a iya gyarawa Saboda babu inda sojan suka gyara. Saboda yanzu kaga a Zambia shine nake so in bada misali. Kafin shi shugaban ƙasar na yanzu Hikachili mai samu zaɓe, lokacin Edgar Lungu, kamar ana zargin Edgar Lungu ya ciyo bashi da yawa daga ƙasar China. To wasu 'yan ƙasan suna cewa a kori China, a yi waye. To aka zo dai aka yi zaɓe. Kaga da yake ba magana bane na soja, tun duka akwai yarjejeniyoyi, akwai ƙa'idoji. Shi da ya zo dole ya bi ƙa'idoji da yarjejeniyoyi kuma a ci gaba da tafiya da ƙasashe. Sai ya ga cewa ba zai yiwu abin da aka faɗan ba. Kaga sai aka sake zama, sai aka duba, ok, to ta ina ne yanzu China tun da a biya ku, tun da kuɗi ne kuka riga da kuka bayar, kuma kun bayar da shi ƙarƙashin ƙa'ida da dokokin ƙasa ne. Don haka mai wa za a rage kuɗin da ake baku, sai a ƙara shekarun, saboda gwamnatin kuma ta samu kuɗin da kuma za ta aiwatar da wasu ayyuka. To haka ake tafiya, amma yanzu kamar ƙasashen da sojojin suka karɓa an rufe ƙasashen an yi wa, sai abubuwa su ƙara taɓarɓarewa.
Shin kana ga Abdullahi suka samu lokacin da shugabannin demokuraɗiyya suka samu, su sojojin nan za su sauya ci gaban Afirka?
To ai ba ma ɗaya ba ne tsarin demokradiyya kamar yadda Suleiman yake magana, tsari ne na tafiyar da mulki da 'yan ƙasa za su zaɓa, da irin salon mulkin da su za su zaɓa, da irin ayyukan da aka tallata musu wanda za a yi. Saboda haka tsarin shi daban ne. Idan aka zaɓe ka don haka dole ne ka yi, idan ba ka yi ba kuma za a zo kamar yadda aka yi a Ghana a canza ka. Amma wannan mutum ya diro da rana tsaka ko tsakan dare ya zo ya riƙe mulki ya zauna ya ce zai yi abin da ya ga dama, zai yi ko shekaru nawa zai samu, zai zama ne mulki irin na dangi da tabi'u tabi'u na da na makamantansu, kamar yadda muka taɓa gani a Nijar a wata shekara inda tsohon shugaban da ya yi mulkin soja ya ce shi ba zai taɓa naɗa wanda bai sani ba ko wanda bai san ɗan uwansa ba akan mukami.
Na'am, to yanzu dai ido zai koma
za a ci a sha a more a yi abin da aka ga dama a
To yanzu dai ido zai ci gaba da koma kan Ghana akan ko za ta ci gaba da riƙe kambunta na wato kwatanta mulki irin na dimokuraɗiyya ko kuma a'a a sauran shekaru masu zuwa. Sannan kuma watakila za a iya gani ko jam'iyyar NDC za ta cika shekara 8 har ta kafa tarihin wuce shekaru 8 ta je 16. Wannan su ne abin da za mu zuba ido mu gani. Masauraran mu da kuma sauran jama'a, a nan muka zo ga ƙarshen wannan shiri na ra'ayin malamai. Godiya ta musamman ga Awal Muhammad, jigo a jam'iyyar NPP wacce aka ƙwace mulki a hannunta yanzu take zama jigo na adawa, da kuma Haji Nazir Muhammad na jam'iyyar NDC wacce a yanzu haka aka zaɓe ta a matsayin jam'iyya da za ta jagoranci Ghana. Sai Hajiya Adefa mai sharhi a kan siyasa, ita ma muna godiya a gare ta. Tukur Sharif ɗan Ghana mazaunin nan Jamus, dukkaninku muna godiya, da kuma abokan aiki Suleiman Babai da kuma Abdullahi Mamman Amadu. Mu kasance lafiya.